Ta riƙon amana tushen zaman lumana, a sauya hanya in an samu rashin amana. Yanzu na ka yafi ba da kai a duniya muna gani, dukiya ashe tana saka waɗansu sai ta gunguni, tunda dai farin ciki ba a siyan sako.
Haka na harara ko za ka take ni? Kadiri ya na ganka kai kaɗai. Yana ina?
A'a, ina zuwa sai aka ce ya tafi birni za su kamo wani takaddarin yaro.
To shikenan ba damuwa. Kai kuma bari ka ji in gaya maka. Duk yadda za a yi, ka je ka tattaro da duk wasu kuɗaɗe da kadarori wanda Bello ya mallaka, ka kawo mun suna. Idan ba haka ba kuwa, sai na gurfana da kai gaban kuli'a. Umar, barka ji in gaya maka. A tafin hannuna kake a nan. Barka ji in gaya maka. Ko uban da ya haife ka, Aliyu, wato Datti kenan, bai isa ya rena mun wayo ba. Balantana kai wani yaro ƙarami da kai. Ka ji dai abin da na gaya maka.
A'a. Baba, yanzu ƙyale shi za a kenan ya tafi, ya ci banza fa kenan.
Ta lalale masa kadiri. Idan kunnensa bai bushe ba, a jikinsa zai gaya masa.
Wallahi allazi la ilaha illa huwa, duk alamun da yake nuna ba shi da gaskiya. Wallahi. Kaga hararan me yake ko?
Ai na san ba shi da gaskiya ai. Ka bari kawai, ni san abin da za mu yi a kai.
Ni wallahi buƙatar kuɗi ne.
Ka bari kawai kai dai tukuna. Sai me kake? Ni wai me ke da
A kawai ni wallahi to ba da wani abu amma man da
zan saba ma.
Wallahi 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 sai ka fito da kuɗi. Ba zai Allah.
Allah ko.
A sauya hanya in an samu rashin amana.
Hajara da akwai matsala baya ɗagawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A gaskiya ban yafe ba wallahi, wallahi Allah ya isa.
Ki daina masa Allah ya isa.
Ya zaki ce in daina faɗan haka? Ki duba ki ga irin ƙazafin da suke min, irin sharrin da suke min, ya suke ƙoƙarin raba ni da mijina ne. Me na musu? Me na tare musu?
Ki yi haƙuri Hajara, bawa baya wuce ƙaddararsa.
Ki bani kawai in musu Allah ya isa, shine kawai tsakanina da su. Haba, wani irin cin mutunci ne.
Masu tsangwama suna haƙi ramin da
Kinga, Hajara kira min Umar.
In Allah ya baka tilas ka dinga godiya, zumunta in ta wargaje a kullum a dinga tsargiya. Mutum ne.
Ta shiga?
Ta shiga Hajara, shi ma Umar ba zai ɗauka ba.
Shikenan.
Amana in ta wadace ka.
Ki yi haƙuri Hajara, komai mai wucewa ne. Ki fawwala wa Allah kawai, ki bar shi da Allah. Wannan ƙaddara ki ce ta zo miki a haka. Ki yi haƙuri.
Ba komai miji.
Amma Umar ka ban mamaki. Kaga duk gaskiyar da kake da ita ta ruguje babu ita. Kuma wannan abun ya tabbatar min da cewa lallai kai ba mutumin da za a ci gaba da ba amana ba ne ba. Yaya za ka yi ka zo ka riƙa ka yi ta ɓoye-ɓoye akan wannan kuɗin? To bari in gaya ma, wallahi wannan abin da ka aikata ni ban ji daɗin sa ba, kuma baka kyauta min ba.
Ka yi haƙuri baba, ban yi haka da niyya ba, hasali ma na ji tsoron faruwar hakan.
Ba zan iya cin naira kowa ba, balle har ta Bello da ya bani amanarsa tsawon lokaci.
Wannan ba wani da zaka iya gamsar da ni. Sai dai ka gamsar da kanka. Don magana ta gaskiya, ni a yanzu ma na shiga tsoronka. Wallahi na shiga tsoronka. Saboda yanda dai kuke da bawan Allah nan, a ce ka aikata wannan abu. Kai ka san abin da ka aikata ba daidai ba ne. Kuma a wannan zamanin ka ma yi mai kyau, yaya ka ƙare? Wani tana ba ka yi abu na son zuciya. Sai ka saka dai can ka san wanda za a gamsar da kan da su ko kuma gamsar da kanka, amma ni ba dai ni ba. Wallahi tallahi.
Ina mai ƙara baka haƙuri baba. Komai zan yi don kare mutuncin zan iya yi na. Kuma insha Allah za ku yi alfahari da ni a matsayin ɗanku.
Allah kyauta. Allah kyauta. Babu damuwa, amma dai abin da ke so da kai, a tsaya a kula da kyau. A tsaya a kula da kyau. Ina gaya maka, duk abin da za ka yi, ka tabbata kana duba baya, kana duba gaba. Allah rufa asiri.
Nagarta riƙon amana, tushen zaman lumana, a sauya hanya in an samu rashin amana.
Kai Idi, me kake ƙoƙarin yi ne? Ba dai zama za ka yi ba.
A'a, ai ni na gane ka firgice, me kake ce na baka na zuba? Tunda dai duk iyayen da kake da iya gaggawanka, ai ya kamata ka jira ka ga na ciro wuka ko takobi kafin nan ka fara firgicewa.
A to sanin hali sai an bani labarin abin da za ka iya aikatawa ne?
To ni dai duk ba wannan ba, ni karuwa na zo maka da ita. So na zo maka da maganan business ne ta yadda za ka amfana ni ma in amfana. Duk wani komaɗa da kake fama da shi zaka tada ita da wannan abin da za mu samu, saboda kuɗi ne, kuɗin gaske, mazajen kuɗi.
Idi, ban fa gana yanzu me kake nufi ba.
Ai zaka gane hankali in ka tsaya ka saurare ni zaka fahimce ni.
Kana nufin na fuskance ka fa kamar damfara kake so mu fara yi.
Damfara kuma? Ya kake maganan damfara? Ai business ne wannan mai dama dama ta yadda in ka ce damfara ai ka ɓata mana aiki kenan.
Ina jin ka dai yanzu, ni bana buƙatar dogon bayani don bana son zaman ka a nan wajen, ka hana kowa ya ɓata.
Abin da nake so da kai, ka san akwai kuɗaɗen da Yaya Bello ke turo da su. To ta su ne nake so a cikin filayen da kake siyar wannan. Cikin filayen da ka siyar a baya nake so a ɗauko ɗaya mai ɗan dama dama. Ta yadda za mu samu mu nuna musu, mu samu mu haka mu haka, sai mu kifar da su, sai mu dafa kuɗaɗen.
Idi fa ba wani tsoron Allah kake ba. Kai yanzu kawai haram da kake so mu je mu ci. Baka tunanin tsoron, baka tsoron ma abin da zai je ya dawo.
Wannan shine haramu? Na ɗan uwanmu ne fa.
To
Dukiyan ƴan uwanmu ne fa, ba wai na wani ne can daban ba.
daɗin ma dai kabarin mu ni da naka ba ɗaya ba ne ba, kowa nasa daban.
Ko mutuwa dai suka yi, ai in za a raban gado za a ba ni, kuma kaga daga cikin nawa ne ni ma na baka naka kasan daga cikin gado na da in ma misali mutuwa yayi, kaga daga nan ni ma abin da kai kuma zaka ci kai ma naka kasan ne kai. Yanzu shin Isu, ya kake ganin za a yi? Kawai ka bani amsa.
Kai, sai na yi shawara.
Dan Allah bayan Allah ku ba a hankali, kowa zai samu datan nan, isasshiya ce ba ta karewa. Ki yi haƙuri baiwa Allah, na san da ke, dan Allah ki yi haƙuri.
Rabi na riga na baki ni namiji ne.
A'a to kai kana matsayin namiji ma ka fi kowa haƙuri mana.
Halo? Halo, kana ji na? To kai sauri ka dawo gidanka domin yaƙi yana nan zai balle, gashi nan mata da maza an taru a ƙofar gidanka ana ta faɗa. Sai kai sauri ka dawo domin wannan taron da ka ganin shi akwai.
Dan Allah duk ku ba a hankali za ku samu data. Ku ba a hankali.
Wai me yake faruwa? Ku yi haƙuri, me yake faruwa ne?
Masoyi, dan Allah ka shiga gida ka jira ni, yanzu yanzu nan zan gama abin da nake na zo na sanar da kai abin da ke faruwa. Wai menene na ga kana ɓata rai ne haka?
Me na tara mana mutane a ƙofar gida saboda Allah?
Masoyi, rigima kuma? Ai wani abun alkhairi ne ya same mu. Agent na zama fata atfe.
Me kuma atibe?
Masoyi. Atipe wata manhaja ce da zaka iya siyan data mai sauƙi da rahusa. Sannan zaka iya siyan katin waya, zaka iya yi biyan kuɗin makaranta, WAEC da NECO, sannan zaka iya siyan katin wuta da sauransu. Masoyi, idan na faɗa maka cinikin da ne wallahi yau kanka sai yayi tsawa. Saboda ni har na fara tunanin ma in canja mana wannan gidan da muke.
Gida da harkar sai da data?
A'a, baka yadda ba? To shikenan, riƙe nan.
Ba na son wasan kuɗi.
A'a, wannan naka ne. 10,000 ce na ware a cikin cinikin da ni na ce zan baka idan ka zo kai ma ka taɓa.
Wa kowa zai samu, kowa zai samu, kowa zai samu.
Duk za ku samu, ku kwantar da hankalinku.
Kowa zai samu, fara tura, fara tura, fara. Ina?
A tafi manhaja ta mu.
Sauƙin data mun samu.
Kowa na.
Ko ina kafa tana kaiwa idan da mai gani, masu tsangwama suna haƙi ramin da baya tonuwa. Nagarta in Allah ya baka tilas ka dinga godiya, zumunta in ta wargaje a kullum a dinga tsargiya. Mutum ne mai hankali da ammai yake dinga yafiya, amana in ta wadace ka tilas ka samu karɓuwa.
Ina ma zan iya kashe aurena da Ƙadiri, wallahi da na auri Umar. Ba wayan aure sa nake nufi dan in faranta masa rai ba, sai dan in dinga jangwalo masa masifa kala-kala saboda tsabar tsanar da na yi masa. Wallahi ko maza sun ƙare ba zan taɓa iya auren Umar saboda soyayya ba.
Baka ji kunya ba? Kada ka damu, ba wani abu zan faɗa maka ba. Duk wanda ya mai kyau dan kansa. In dai duniya ce ka je ga ta nan.
Mai goge ya ka da matarsa a can a gida. Mai goge ya ka da matarsa a can. A'a. Tsakar uba. Ai mutumin nan ɗan halak. Ka ƙi jin ambato.
Ya gida?
Ya aka yi? Ina zancen ka sai ga ka?
Allah ya sa samuwa ce irin wacce na zo ma da ita.
Samuwa ce. Jiya muke zancen ka da ni da baba.
Eh.
Muna buƙatar gida dai mai kyau haka za mu saya. Yace in zo in same ka kuma sai ga ka.
Ƙwarai wannan samuwar ta zo daidai da irin tawa. To ai ni ma zancen gida na zo ma da shi. Gida ne tamfatsetse za a siyar da shi. Sai na ce bari na zo in gaya muku idan ana ra'ayi.
Ra'ayi? Ai mu ba wai gida ba. Gidaje akwai kuɗi a hannunmu. Za a yi sabga sosai, za a fitar da kai.
Shi yasa na zo na riga malam masallaci. Tunda ka san akwai 'yan wawasu.
Eh to. Habba kai. Ai yanzu yadda za a yi, mai Bahaushe yake cewa ka tura kaza kwashe kwai. Kawai shi za a yi.
To ai ka san dai maganar dai.
Bai wuce al'adar da nake yi ba.
A'a, na sani ba matsala. Duk hakan ma dai kai ma ya kafin da ni.
To ba matsala dai, a gaishe da baban.
Ba matsala insha Allah.
Duk yacce kuka yi sai na ji.
To zan gaya man Allah yadda.
Yawwa.
Bari a mana.
To shikenan.
To kai kai ba kuɗi ne, ban taɓa ganin ma kuɗi a ƙauyen nan irin wannan bawan Allah ba. Wallahi shi gaba ɗaya da ka san jimina, Allah ka san jimina ce take haɗiyar ƙarfe na kuɗi. Wannan wa ɗan sanda aka yi a ƙauye ba ɗan sanda bane, ashe wani yaro ne baka ne na salamaka.
Malam Umar.
Na'am Hajara.
An wuni lafiya?
Barka dai Hajara. Ya kike?
Lafiya ƙalau.
Ya haƙurin abin da ya faru?
An gode Allah. Malam Umar, na sa a kira min kai baka zo ba. Shi ma Bello na sa a kira min shi, shi ma bai ɗauka ba. Lafiya kuwa?
Haba Hajara, me ne kuka? Na ga an gaya min kina nema na. Abin da yasa ba zan zo ba, saboda ba na son ƙara jefa ki cikin damuwa. Rayuwa dole da ta zo mutum karɓa yake ya fawwala Allah komai, domin Allah shi kaɗai ke da ikon komai da komai akan komai. Duk abin da ya faru da kai ka kaddara daga shi ne. Hajara, abin da ya faru da mu wata jarabta ce daga Allah, kuma bai sai mu tsallake ta ba, sai dai mu ci gaba da addu'a Allah ya fitar da mu.
Amin ya Allah. Amma dan Allah ka taimaka ka haɗa ni da shi mu yi magana. Durin ya san ba zan iya cin amanarsa ba, kuma ya san ɗan cikin nan nashi ne, ya kuma san da shi.
Dakata Hajara, ba sai ki sanar da ni ba, shi ma ya sanar da ni. Allah shi ne shaidar mu, abin da ake zargin mu ba haka bane. Kar ki damu Hajara, ina sani na kashe waya. Na kashe ne saboda ba na so mu waya da shi har sai ya dawo. Ya kamata ni da ke matsananta addu'a, Allah ya kawo mana fitar wannan abu.
Dan Allah ina buƙatar ka je gidanmu gurin su baba, ka sanar da su gaskiya, duk da sun san gaskiya. Ina buƙatar ƙwarin gwiwa daga gare ka.
Gaskiya Hajara, ban yi miki alƙawari ba. Ba zan iya zuwa gidanku yanzu ba. Ki ƙara haƙuri, ki bari har sai Bellon ya dawo. Na san insha Allah in ya dawo komai zai zo mana da sauƙi cikin yadda Allah.
Saboda me?
Saratu.
Kar ka kuskura ka zo inda nake. Ba sai ka zo, dama na san ba ka taɓa samun kwanciyar hankali ba ba tare da ka san lafiyar da ke cikin ɗanka ba. Hajara kenan. Allah ya sauke ki lafiya. Kin ga biki biyu za mu yi kenan. Bikin suna da na ɗan gaba da Fatiha.
Samar muku da kayayyakin wutar lantarki na zamani domin more rayuwarku. A kamfanin namu na Locus Electrical and General Merchant kuna iya samun kayayyakin wutar lantarki kamar haka: chandeliers, wall bracket, ceiling fan, recess, wall fitting, switches, socket, electrical wires da kuma alcubras, Lagos Stars, Niger Clink, Fidelity, floodlights da kuma sauran kayayyakin more rayuwa na lantarki. Locus Electrical and General Merchant ba iya nan muka tsaya ba, muna iya samun muku da kayayyakin gida na zamani, wato na more rayuwa, kamar su Turkish doors, Chinese doors, security doors, wooden doors, American doors, aluminium doors da kuma Israel doors, duk da a kamfanin namu na Locus Electric and General Merchant. Ba mu tsaya iya nan ba, mun tanadar muku tiles na gwangwaje gida domin ƙawata gida, kamar irin su China tile, Spanish tile da Nigerian tiles, da dai a Local Electrical General Merchant. Domin samun mu kai tsaye sai ku tuntuɓe mu adireshi kamar haka: number 8 France Road by IDH Hospital, Sabon Gari, Kano, ko kuma tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 08031581939 ko kuma 080370368 3.
Wane ne ya shiga cikin masifa, ya rasa yadda zai yi, ya ɗaga kadararsa, yake son a bashi kuɗinta, ni in samu in biya shi ita, domin ni in amfana in samu, shi kuma ya rasa?
Ya kamata ka fito ka fahimtar da mu yadda za mu gane abin da kake nufi domin ka fidda mu daga cikin duhun nan.
To kawai ki bar wannan magana.
Ai ko idan baka da kwakwarar hujja, to tabbas ko Zainab za ta ci gaba da sauraron sa.
A'a ina, duk abin da kake so ni ma ina son shi, duk abin da baka so ni ma bana son shi.
Kai ka shiga tsakaninsu da ita ka raba su.
Matsala kan ai aukai ta, sai dai wata ta ƙara ƙaru.
A story of two souls that arrange their future life together, but clash with royal son of their town along the way. How the chief is think, find out in Mu'amala.
Kana da kima da kuma kwarjini a cikin wannan garin, kuma na san hakan ya samo asali ne daga mahaifinka mai gari.
Malam, nan fa gidanmu ne, kai tsaye da ku shigo mutane gida.
Wannan umarni mai gari ne. Kana ganin suka faɗo mutane cikin gida.
Abin da muka ke ta haddi ne.
Ka cire wannan abin daga zuciyanka tun wuri, kar ka yadda mahaifinka ya sani.
To ai da kin taimaka kin gaya mun, idan matsalar karama ce sai na yi ƙoƙari na magance ta.
Ba za ka taɓa iya magance ta ba, domin ni ma da na haife ka ban iya magance ta ba, ballanta na kai.
Abin da matan garin nan suke ta nema kenan sun rasa, amma ke sai kika same shi cikin sauƙi.
Kana ganin wannan ba zai kawo mana gagarumin matsala ba?
Amma dai da kai bana buƙatar ki ƙara kula shi, kuma bana buƙatar wata tambaya daga gare ki.
S Clever Film Productions brings you another brain cracker, Mu'amala, Mu'amala.
Me kike yi anan?
Ba ita ya kamata ka tambaya ba, ni ya kamata ka tambaya domin ni ne na tsaye da ita.
Ta gaya maka ba ta son ka, ya kamata ka fita daga sabgarta.
Da kai da ita da iyayen kuran katakaf a ƙarƙashin mulkin sa kuke.
Idan ka sake ka ƙara gaya mu wannan magana, wallahi sai na cire maka makogwaro.
Saboda baka da mutunci, cika shi.
Ina ganin kimar ka.
To ko ni ma zaka ci kwalata ne? Na ce ko ni ma zaka ci kwalata ne?
Wanda ya bada umarni Nura Mustapha Waye. Mu'amala.
Babana ya taɓa aikata wani abun kunya a wannan garin.
Kai shiru da wannan magana sha sha sha.
Wallahi ba zan bar wannan matsalar ba.
Mu'amala duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
A YouTube channel ɗinmu mai suna SK.